Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. To idan jaraba ya zo, yanzu wannan yana kunna ma wani haske. Kowane lokaci da ka jarabtu, wannan baya nufin cewa kai mai bala'in zunubi ne ba, yana nufin cewa kai mutum ne. Shaiɗan baya farin ciki da wannan a kanka. Amin. Kuma wasu lokatai da zarar ka yi abu mai kyau, za ka fuskanci abubuwa da yawa saboda zai so ya san ko da gaske kake yi, kuma ko za ka tsaya da ƙarfi. Yanzu, Yakubu Sura 1 aya 12. Mai albarka ne mutum wanda ya ɗaure da jaraba, gama sa'an da ya amintu za shi karɓi rawani mai nasara rai. Mai albarka ne mai farin ciki mutumin da yake haƙuri lokacin da yake cikin gwaji, kuma yana tsayawa lokacin jaraba, gama sa'an da ya tsaya ga gwajin kuma an tabbatar da shi zai karɓi rawanin nasara rai wanda Allah ya alkawarta ma waɗanda suke kaunansa. Menene wannan rawanin masu nasara na rai? Mun bincika shi a cikin asalin kamus na Strong na yaren Girka. Kuma rawani masu nasara na rai ɗin yana kamar tambarin ne na sarauta. Tambari ne wanda masu wasa suke samu ko kuma masu gudun tsere suke samu a duk lokacin da sun gama gudun ƙarshe ko sun sami nasara. Kuma wancan tambarin karamci ɗin yana ba su daman shiga keɓaɓɓun wurare. Zai zama kamar idan kana da tambari ka zo ɗakinmu na baya da mu a daren yau. Ka sani abin da Yesu yake baka ya fi kyau fiye da wancan. Amin. Ko ka san cewa idan kana shirye, ka jure, ka jure, bari in tambaye ka, ku nawa ne musamman mai yiwuwa wasu ku matasa kuna shirye ku jure kin zuwa liyafan da aka gayyace ku, rasa waɗansu abokananka, zama a kaɗaici a gida na tsawon wata 2 ko 3, maimakon ka je ka kasance da mutane da za su ja ka zuwa rami su jarabce ka. Ku nawa ne kuna shirye ku jure wannan kaɗaicin? Haba mana, ka saurara. Gani, jiki baya so ya fuskanci kowane abu. Ban san ko ka sani ko baka sani ba, amma mun jarabtu da sakewa. Amin. Muna hawa matakala na zamani domin ba mu so mu yi zufa kuma ba mu so mu ji sanyi. Kuma ka san wayyo ne. Mun kirkiro masifa wa kanmu kuma muna da holewa da yawa. Kuma idan ka jure, a ce ka jure kaɗaici na wannan lokacin, kuma ka jure wannan ƙyale da rashin gayyatan, sai ka jure da fuskantar wannan lokacin gwaji da jaraba, to Allah zai baka wannan rawani na rai ko wannan lamban karamci wanda zai baka daman shiga wuraren da Allah kaɗai ne zai iya buɗe maka. Bari in gaya maka wani abu, Allah zai iya buɗe ƙofofin da ba mutumin da ya isa ya buɗe, kuma gara ka yi addu'a ya kulle waɗanda babu mutumin da zai iya kulle. Ba ni da sha'awa kuma na ƙoƙarin tura ƙofofi su buɗu da shura ƙofofi su buɗe. Ina ƙoƙarin shiga tare da wannan ƙungiya na zumunta ko ƙoƙarin shiga tare da wannan sanannen ministan. Ba na so in kasance tare da kowa, ba na so in kasance a ko'ina, ba na so in kasance tare da kowa idan Allah bai sa a gabana ya bani shi a matsayin baiwarsa a rayuwata ba. Don haka sa'an da kake fuskantar wahala, ka tuna za ka fito kamar yadda Yesu ya yi. Fito daga cikin daji bayan ka jure duka jarabobin nan da sabon albarka na iko daga Ruhu Mai Tsarki da sabon shafewa, kuma za ka fito da lamban karamci wanda zai baka damar Ruhu Mai Tsarki zuwa wuraren da babu wanda zai buɗe maka. Haba mana, ka bawa Allah yabo. Yanzu idan zan ba ku fasara mai sauƙi kurum, ka jure na nufin ka ƙure shaiɗan. Kowa ya ce na fi ƙarfin magabci. Na sani fiye da shi. Zan ƙure shi.
Kuma zan fi haka kyau sa'an da na gama. Yanzu jaraba yawanci yakan zo ne musamman a lokacin wahala da gwaji. Wani ya ɓata maka rai, sai ka jarabtu ka yi fushi. Wani ya yi maka wani abun da ba daɗi, sai ka jarabtu kamar yadda ni ke cikin rashin yafewa. Kana fushi da kiyayya, ka kaurace masu a rayuwanka. Ka gaya wa kowa abin da suka yi maka. Kana banza maganganu a kansu kuma baka so ka sake magana da su. Kana so ka mayar masu, ka so ka rama. Oh mutumina, abin tausayi ne yadda muke iya ɓata mana rai. Na ce abin tausayi ne yadda muke iya ɓata mana rai. Kuma ƙwarai ba mu tunawa a lokutan nan ko sau nawa muka ɓata ma wani rai. To za ka yafe ni kawai ka nuna mani ɗan jin kai. Ban yi nufin haka ba. Amma littafi ya ce mana za mu iya fin ƙarfin waɗannan jarabobi. Mu yi magana kan waɗansu hanyoyi da za mu fi ƙarfin jaraba. Na farko, bari mu duba Korintiyawa ta fari Sura 10 aya 13. Wannan nasi yana da tsayi a sabon juyi na littafi. Amma zan saka shi a nan kuma za mu duba kowane kalmansa. Na yanke shawarar zan fara ɓata lokaci ina barin mutane suna duba nasi a kan wannan. Ka gane, ina nufin kai mai albarka ne, ba wai sai ka neme shi ba, muna sa shi nan kan allo domin ku. Ko da shike mai yiwuwa zai fi kyau idan mun sa ku neme shi, amma zai ɗau lokaci sosai. Kuma domin ina matuƙar tunani cewa wani abu mai mahimmanci ya faru a zuciyarmu idan muka gan shi. Ina tunanin kun ji kun kuma gani. Wani abu zai shigo cikinku wanda haka kawai ba zai shigo ba. Ba gwaji ba ne, amma duba wannan, babu gwaji, babu gwajin da ke da daɗi ta yin zunubi. Ko ma yaya ne ta zo ko ina ta nufa, ta wuce ka ta kuma cafko ka yadda ba a saba wa mutum ba. Sai za ka iya ce haka, ba na tafiya cikin yanayin da waɗansu mutane ba su taɓa fuskanta ba. Ba ka faɗan haka kamar kana nufin cewar daidai ne ba. Ba na fuskantar wani abin da wani baya fuskanta. Haba mana, ka sauƙaƙa mani wani a daren yau. Ba na fuskantar wani abin da waɗansu mutane ba su fuskanta. Na gode gani wannan ba shi da wuya. Babu wata jaraba ta same ku sai irin wanda mutum ya iya jimrewa. Babu wata jaraba ta same ku sai irin wanda mutum ya iya jimrewa. Amma Allah mai aminci ne ga maganansa da yanayinsa na jin tausayi, kuma za a iya amince da shi. Allah ba za ya bari a yi maku jaraba wanda ta fi ƙarfinku ba ko kaɗan. Ina ƙaunar wannan. Amma tare da jaraba kullum za ya yi maku hanyar tsira. Wani zai iya ce haleluya? Allah zai kawo hanyar tsira koyaushe. Hanyar kuɓuta ga tsira da zai sa ka kasance da ƙarfi da ƙarfafawa domin ka jure shi a cikin haƙuri. Bari mu duba hanyoyi biyar da Allah yake taimake mu mu fuskanci ko mu jure ma wannan abin da yake gaba da mu. Ku nawa ne kuke gwagwarmaya da abin da nake faɗa? Ku nawa ne ba ku so ku yi ta faɗuwa, kana so ka ci jarabanka ka zama da nasara kuma? Ina tsammani a yawancin lokaci muna yawan damuwa sosai akan inda jarabar mu take zuwa. To wannan Allah ne kuma ban gane ko Allah ba ne, me yasa yana da wuya? Ko kuma shaiɗan ne, na la'ance ka shaiɗan, ba zan kasance da wannan ba. To kun san gaskiya ba sai na shiga wannan da daren nan ba, amma idan ka yi nazarin littafi mai tsarki sosai akan wannan, za ka fahimci cewa waɗansu gwajin Allah baya jarabta mutum ya yi zunubi ba. Ba za a iya jarabtansa da mugunta ba, kuma baya jaraba mutum da mugunta. Amma sa'an da muna cikin lokacin jaraba, idan akwai kasawa a gare mu da Allah yana so ya ƙarfafa shi ya kuma canza, to za su bayyana a waɗannan lokatai. Don haka wannan dalilin za su zama alheri gare mu a ƙarshe, saboda suna nuna mana abubuwa da ke ɓoye, muddin komai yana tafiya da kyau a rayuwarmu. Amma idan akwai wani ɗan ƙaramin matsi, sai a take abubuwa da baka san suna nan ba sai su ɓullo kawai. Yayi kyau, ina da kamar dozin ɗin mutane da ke fahimta ta. In sake faɗan haka.
Ka taɓa yin wani abin da ya baka mamaki sosai kana cewa, "Kai, daga ina wannan ya zo?" Ina tuna da sa'an da yarana suna ƙanana kuma na fara shiga duka wannan. Kuma kai in gaya maka me, ina cike da ruhu da rana in ba kowa a gida. Oh, wayyo ni ina gaya maka wannan, ina shiri da kowa, ina ƙaunar kowa idan ba kowa a wurin. To fa, ina da wannan tunani mai ban sha'awa. Wannan abin hallaka da kuma bi akan zan saurari waƙata in kuma saurari koyaswa na a kaset a baya can, in kasance cike da ruhu kuma kasan zan tuna da ɗaya daga cikin yarana, ɗaya tana na a daren nan Sandra, tana yawan ta cika zubar da abubuwa kowane lokaci. Ko za ki yi ta zubar da abubuwa koyaushe. Kuma na tuna ta taɓa zubar da gaba ɗayan tukunyar miyan ganye a kan fulo wani dare, kuma a baya can muna da kafet a cikin kicin namu. Kana maganar shirme in kana ƙoƙarin share wannan. Kuma na tuna ɗaya daga cikin ‘ya'yana na zuwa ta ƙofar baya wani dare, kuma kullum ina cikin kicin a nan. Na kuma garajinmu na nan ɗab, sai ta zo ta ƙofa ta yi tuntuɓe a kan wurin taka ƙafa, ta watsar da duka takardunta a cikin ɗakin. Ba za ki taɓa zuwa cikin gidan nan ba tare da ɓata komai ba idan kina shigowa. Yanzu ta yaya za ka tafi daga saboda muddin babu matsi. Haba mana, ina magana da kai. Na ce murɗin babu matsi. Ba za ka taɓa sani wani irin ‘ya'ya kake da shi ba sai idan an matse shi. Ko an matse ‘ya'yan itatuwan waɗansunku a makon nan? Kuma a gaskiya, idan ka san yadda za ka bi da shi daidai, za ka iya roƙon Allah ya yafe ka, ka roƙi gafara a wurin wani idan ya cancanci yin haka. Wanda na tabbata dukkanmu muna buƙatar yin haka. Amma fa za ka iya ce, ka san me Allah? A zahiri ina murna da haka ya faru domin, kai, na ga wani abin da ya kamata ka kawas. Ba zan iya canza kaina ba, amma ina shirye domin in canzu in za ka yi aiki da ni. Haba mana, wannan bai yi daɗin ji da kayatarwa ba. Amma mene na shekara da shekaru? Ban gane ba, na kasance da bakin ciki, ni uwar mara farin ciki ne, ba ma san an cece ni ba, ta yaya ma zan fara tunanin koyar da Littafi Mai Tsarki, me ma yake sa ni tsammani zan iya yin aikin bishara? Kuma Shaiɗan yana nan tafe a wani gefe. Abin da yake nema kenan. Dole mu san mu wane ne a cikin Kristi. Dole mu sani cewa muna da babban firist wanda yana fahimta. Yana fahimta. Kuma ka san me? Sa'an da ɗanka yana shekara 1, ba za ka yi tsammani su yi abu kamar masu shekaru 20 ba. Kuma an suna shekara 3, ba za ka yi tsammani su yi abu kamar suna da shekaru 30 ba. Allah ya fahimci inda muke da kuma iyar nisan tafiyarmu da shi. Kuma na son gaya maka gaskiya, kuma na gaskanta wannan da duka zuciyata. Bai dame Allah ba ko ɗaya mizanin da baka isa ba. Abin da yake kula da shi shine kana sa ƙoƙari. Ka ji ni? Kada ka bata rai domin baka yi girma ba, ka yi farin ciki kana girma. Hallelujah. Dukanku kuna da ban sha'awa, ba za ku kasance a nan da daren yau ba in ba ku damu da yin wannan daidai ba. Ina nufi watakila kaɗan daga cikinku a nan wani ne ya jawo ka amma baka so ka zo ba. Sai ka yi mani wani dogon kallo ka yi tunani ba na son ta, ba ma san me nake yi a nan ba. Amma duk da haka muna addu'a Allah ya cafke kai taimake ka dai. Amma mafi yawanku da kuke nan, kuna nan ne domin kuna so ku daidaita da shirin da Allah ya yi domin rayuwanku. Amin. To me yasa ba za ka ƙarfafa kanka ka ce, ina kan hanya na samu babban nasara a rayuwata? To, don haka babu jaraban da ba za mu iya jurewa ba, babu. Hanya na farko, abu na farko da za ka yi shine kada ka ji ka hallaka saboda ka jarabtu. Mun yi magana sosai akan wannan. Abu na biyu da za ka yi shine Da zaran ka ji kana jarabtuwa ko kuma mafi amfani, idan kana da wani ɓangare na rayuwanka da ka sani kana yawan jarabtuwa, to kada ma ka jira sai jaraba ya zo maka kafin ka yi addu'a. Ka dinga yin addu'a tun kafin lokacin jaraban ya zo kullayaumi cewa sa'an da za ka fuskanci wancan abun ba za ka shiga cikin jaraba ba. Yesu ya ce ku yi addu'a kada ku faɗi cikin jaraba. Kada ka zauna ka ci rabin dunkulen cakuleti sai ka yi ƙoƙarin la'antar sinadaran. Kada ka yi addu'a bayan ka gama cin abinci cewa kar ka yi kiba. Maimakon haka, kowane safe da ka baiwa Allah lokaci, ka yi addu'a ranar cewa kada ka ci abinci da yawa, kuma ka jure kowane irin jaraba da zai zo maka saboda ka gane ka sani kana da kasawa a wannan ɓangaren. Idan ka jarabtu wajen, ka iya daƙile kowane yanayi. In ka jarabtu zuwa ga son kai, in kana jarabtuwa zuwa ga ka gane kasawa ta wurin sha'awa na jiki a rayuwanka, kada ka jira sai ka shiga cikin jaraba ɗumu-ɗumu. Yi addu'a kullum kuma ka sami wani aboki da ka amince da shi, kuma ka tattauna da su, ina bukatan taimako a wannan ɓangare kuma ina neman ka yi mani addu'a. Allah ya taimake ni in ci nasara akan wannan, in iya yin abin da yake so in yi. Yanzu, na rubuta wannan diyari na da safe nan, na tara diyari na shekaru da shekaru da shekaru da shekaru da shekaru, shekaru 35. Wani abu da na cika yi kowace safe ne, ga abin da na rubuta diyari na da safen nan. Na ba da gaskiya addu'a ne kawai begenmu na samun taimako a rayuwa. Ita ce makamanmu na asiri. Wata sarkakiya ce mai cike da iko. Wa zai fahimci sarkakiyan ikon addu'an da Allah zai bukaci mu yi kafin ya yi wani abu? Amma Littafi Mai Tsarki ya ce ba mu samu ba saboda ba mu roka ba, to ga abun. Idan baka roki taimako ba, ba za ka same shi ba. Sai dai in wani daban ya iya addu'a kuma suna yi maka addu'a. Godiya ga Allah da mutanen da suke mana addu'a sa'an da ba mu iya yin addu'a da kanmu ba. Amma idan ka ɗan kara girma kuma ka iya yin addu'a, to muna buƙatar mu koya yadda za mu yi addu'a akan kowane abu, a kowane irin yanayi, kuma ya kamata mu yi shi a take. Kuma ka san me, idan ka duba addu'a da kyau da yadda yake da sauƙi, ba sai ka yi babban addinance gagarumi mai girma manyan aikin ibada a ciki ba. Samun dangantaka da Allah ne duka tsawon rana kawai da barin yana tasiri a kowane ɓangare na rayuwanka. Kuma koyaushe ka ji ɗan kasala ko jaraba ko kuma kana tsammanin ranka na so ya ɓace. Sai da na yi ta yin addu'a sosai a makon nan, Allah ka taimake ni kada in yi fushi, ba na so in yi, ban so in yi ba, amma na yi. Amma kuma na ki in kasance haka. Sai na fara yin addu'a, Allah ka taimake ni, taimake ni, taimake ni, ko kuma a duka ɓangare da jaraba ya zo mani ka fara addu'a, Allah ka taimake ni, ka taimake ni in fi ƙarfin wannan. Taimake ni in zama mai hali mai kyau. Taimake ni kada in yi kishin albarkan wani. I wani lokaci ina yin kishi, ka taɓa yin kishi? A'a, kai ka fi ƙarfin haka cikin ruhaniya. Ka taɓa yin kishi? I ka san wani daban yana iya samun abin da kake nema kuma. Kana cewa to ni kuma fa. Na tsani faɗa wannan, ba za ka samu abin da kake nema ba sai kana da farin ciki ma wani, wanda yana samun abin da har yanzu kai baka da shi tukuna. Zan sake faɗin haka domin raha kurum. Amma fiye da mai yiwuwa, ba za ka samu abin da kake nema ba sai kana da farin ciki ma wani, wanda yana samun abin da har yanzu kai baka da shi tukuna. Kuma mai yiwuwa sau ɗaya kuma. Gaskiya, gaskiya, gaskiya ina gaya maku. Kuma zan sake gaya maku. Kamar Bulus, ku yi murna cikin Ubangiji, kuma zan sake maimaitawa, ku yi murna. Amma fiye da mai yiwuwa, ba za ka samu abin da kake nema ba sai kana da farin ciki ma wani wanda ya samu abin da har yanzu kai ba ka da shi tukuna. Wannan magana ne mai kyau a daren nan. Kana cewa to ba zan iya yi masu murna sosai ba, babu baya da ka iya jin haka, amma za ka iya fara yin addu'a yanzu. Allah, ba zan yi kishi kuma ba, ba na so in ji kishi. Allah ka taimake ni in yi masu murna. Sai kuma ka samu ɗan gurasanka a can gefe ka ce ina taya ka murna, ina farin ciki da albarkanka. Shine abu mafi mamaki, ko da kana ji kamar an farke maka ciki ne, ka yi abin da ka san ya kamata ka yi. Kuma ga abin da zai faru idan ka yi abin da ya kamata, yanayin jinka zai daidaita da ra'ayinka.
Wani abu ɗaya da za ka rubuta ne, idan ka yi abin da ka san ya kamata ka yi, yanayin jinka zai daidaita da ra'ayinka. Amin. Yi addu'a. Wayyo ne, ka san Yesu a lambun Getsemane ya fuskantar miyagun gwaji mafi tsanani. Har an jarabce shi, jaraba ya zo mashi ya gudu daga aikata nufin Allah. Wannan jaraba ne. Jaraba ta taɓa zuwa ma wani ka fasa yin abin da Allah ka san yana so ka yi? Ka taɓa jarabtu ka ƙyale duk abin ma kawai ka ce, a'a, abin ma yana da wahala. Ba zan iya wannan ba. Ƙwarai kuwa duka mu mun taɓa yi a lokatai daban-daban. Sai ya yi addu'a, sai ya yi addu'a, sai ya yi addu'a. Ya shiga cikin matsi da littafi ya ce har yana zubar da zufa mai ɗigan jini. Sai ya je wurin almajiransa ya tarar da su suna bacci. Sai ya ce, ba za ku iya ku yi addu'a na awa ɗaya tare da ni ba? Ruhu na so amma jiki ya yi rauni. To me yake faɗi? Kana da abin da kake buƙata a cikinka a zama mai ba da gaskiya. Kana da abin da ya kunsa a ciki, amma kuma muna da ƙasashen jiki. Wannan ne ya kamata mu yi addu'a kai, muna buƙatar mu yi addu'a. Allah ya taimake mu mu zama da ƙarfi sosai a ciki, yadda ko menene ya gaba da mu za mu jure masa. Allah ba zai taba ce mu yi addu'a kada mu taba samun damuwa ba. Ya ce mana mu yi addu'a muna da su mu iya tsayawa daidai a cikin guguwar. Amin. Ko ma ta ina ya fito, idan wani abun da Allah ya yarda ne, idan wani abun da shaiɗan yake yi ne, idan wani abu na bashi dama ne a rayuwa na ta wurin wauta na, ba na ma buƙata in fahimci wannan. Zan iya tambaya Allah ko na buɗe ƙofa a wani wuri ne, kuma zai nuna mani inda na yi. In ba haka ba, babban buri na shine in tsaya da ƙarfi. Da ƙarfi a cikin guguwar, domin ba na so in fuskanci gwaji iri ɗaya akai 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 dukan rayuwata. Ina so in ci nasara akan waɗannan gwaji in kai ga babban matsayi cikin Allah. Amin. Kuma na tabbata kai ma haka ne. Ina son wannan rawani nasara na rayuwa. Ina son wannan lamban ƙaramci a cikin ruhu. Amin. Ka kalli kanka kana sanye da wannan lamba. Wow. Sai Yesu ya ce masa ya yi addu'a. Ya ce ya kamata ku yi addu'a saboda yau da dare dukanku za ku faɗi. Za a ɓata maku rai kuma dukanku za ku faɗi. Sai dattijo Bitrus ya ɓulle ya ce, Allah, idan kowa ya barka, ba zan taɓa ba. Ba zan taɓa ba. Ba zan iya kai ku cikin ayoyi yanzu ba, amma ba zan taɓa ba. Mun san abin da ya faru da Bitrus, ya jarabtu, kuma yana da kasawa a cikinsa da bai san yana da shi ba. Kuma abin da ya faru da Bitrus ya yi kyau sosai saboda ya tona wani abu a cikinsa. Yanzu ka saurare ni, ya tona wani abu a cikinsa da sai an kawas kafin Allah ya yi amfani da shi a hanyar da yana so ya yi amfani da shi. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.